Barkanmu dai, sannu da sake saduwa a cikin sabon shirin 77%. Sunana Edith Kimani. A wannan mako muna cikin sansanin 'yan gudun hijira wanda yake arewa maso yammacin Kenya. A cikin wannan shirin makon muna magana ne game da abin da ake nufi da raba mutane da mahallansu ta dole da kuma saba da rayuwar rashin sanin ko kuma za a sake komawa. Ga abin da muka tanadar muku. Muna gana da 'yan gudun hijira kuma mun ji yadda suke rayuwa a cikin Kenya da kuma kewayenta. Afirka ta Kudu, za mu bangaɗo muku mu ga yadda ake haifar da kyamar baki cikin wasu al'umma. Kuma za mu gana da Delovi Kwagala wanda aka fi sani da Papa da Ekwivi, wani ɗan ƙasar Uganda ne da ke zaune a ƙasar Berlin. So, bar mu faro daga nan cikin Kakuma. Wani ɗan ƙaramin gari ne mai nisan sa'o'i kaɗan zuwa iyakar Sudan ta Kudu, kuma yana ɗaya daga cikin manyan sansanonin 'yan gudun hijira na biyu na Sudan. An kafa sansanin a shekara ta 1992 kuma wuri ne mai ɗauke da 'yan gudun hijira masu neman mafaka kusan 2,000. Za mu fara da wasu daga cikinsu. Bar mu fara da Nancy Nankani, mai burin zama sarauniyar kyau, ɗaliba wacce take zaune a nan tun tana shekara 7, sannan kuma tana son ta wakilci al'ummarta. Saboda haka waye ya fi dacewa ya kewaya da mu?
Sunana Nancy Naken, ni ɗaliba ce kuma sarauniyar kyau, sannan kuma nan ne gari na Kakuma.
Muna cikin Kakuma, wani ƙaramin gari ne a ƙasar Kenya mai nisan gaske wanda yake da kamfan ruwa. A arewaci ya ƙaramar kasuwa tana cikin garin makiyaya na al'ummar Turkana. Amma a cikin shekaru 30 da suka gabata ya kasance 'yan gudun hijira kusan 200,000 ne suke zaune a matsugunin na Kakuma da kuma Kalobeyei. Mummunan yanayi da ƙarancin albarkatu kamar na ruwa da abinci ya sa Kakuma ta zama wuri mai wuyar zama ga 'yan gudun hijira da ma 'yan garin. Tare da mutane daga wurare kamar kudancin Sudan da Somalia da kuma jamhuriyar Congo, Kakuma ta cuɗanya da mutane kowannensu da kasuwancinsu da al'ummarsa.
Wannan tana ɗaya daga cikin kasuwannin Kakuma, kuma a nan ne mutum yakan iya samun kowace irin atamfar Afirka da dai sauransu. Kuma mutum yana iya samun kayan miya ko kuma yana buƙatar cefanen gidansa.
Yadda sabbin mutane suke zuwa kowane mako, Kakuma wuri ne da ke motsawa, wanda gwamnatin Kenya tare da Majalisar Ɗinkin Duniya ke tafiyarwa, sansanonin sun kasance matsuguni ga mutane da yawa. Da zarar an yi wa mutum rajista a nan, yawancin 'yan gudun hijira suna rayuwarsu ne a cikin sansan da kuma iyakacin garin. Tafiya zuwa wasu sassan Kenya sai da idan mutum ya samu izinin balaguro na musamman kawai. Nancy tana zaune a matsayin 'yar gudun hijira na tsawon shekaru 7. A lokacin da ta kai shekaru 18 aka raba ta da ƙannanta mata biyu da mahaifiyarsu, inda suka gudo daga gidansu na kudancin Sudan. Rayuwarta ta canza sosai, da sauri ta girma.
A wancan lokacin ina da wanda zai ce min yi kaza, kar ki yi kaza, amma yanzu a nan ni ke yin akasin haka, ni da kaina nake yi, kuma yanzu ni ce nake cewa ƙannena su yi kaza da kaza, waɗannan ba su da kyau, wannan yana da kyau, don haka ku bi wannan hanyar a maimakon ɗayar.
Kamar yawancin matasa 'yan gudun hijira, an katse mata rayuwarta da ta sani. Kafin barkewar yaƙin, Nancy ta kusa kammala karatunta na gaba da sakandare, amma a nan in Kenya ba karɓi makinta ba. Dole sai da ta koma tun daga aji 6 domin fara samo shaidar takardar makarantar firamare ta Kenya.
Na yi zaman shekara 2 a gida saboda ban ɗauki abin da gaske ba, ina ganin bai dace na sake koma firamare ba, duk da cewa na riga na shiga makarantar gaba da sakandare na kusa kammala karatuna, saboda haka wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Wannan ce makaranta ta Bright Star Integrated Secondary School, kuma ana ɗaukar al'ummar gari da 'yan gudun hijira a nan. Muna shirin zana jarabawar ƙasa ta Kenya. Mu mun zo ƙarshe a aji na 4, kuma ita ce shaidar da ke nuna cewa ko mutum zai shiga kwaleji ko kuma jami'a.
Yayin da maki mai kyau na iya zama hanya don samun makoma mai kyau, abu guda da Nancy ta koya a nan cikin Kakuma shine kasancewa mai juriya da kuma iya magana ga kanta da sauran mutane. Shiga gasar sarauniyar kyau na cikin gida da kuma wakiltar al'ummanta ne ya bata wannan damar.
Ya taimaka mini wajen zama abin koyi ga matasa 'yan mata da ke nan. Akwai matan da ke nan wanda har yanzu suke fama da al'adun gargajiya inda suke ganin cewa an mamaye mata, har yanzu ba su da bakin da za su yi magana da kansu.
Boye-boye ba zaɓi ba ne ga Nancy. Dole ne ta zama abar koyi ga ƙannenta, ta kuma yi fice, ko dai ta hanyar gasar sarauniyar kyau, ko kuma a matsayinta na kasancewa mace ɗaya tilo a filin wasan ƙwallon kwando. A nan ne take ɗaukar lokacinta da maraice, tana wasa da 'yan ƙasar Kenya da sauran 'yan gudun hijira.
Ina godiya da aka bani damar kewaya da ku, ina fatan sake haɗuwa da ku, sai an jima.
Yawancin 'yan gudun hijira a nan suna burin rayuwa a wasu wuraren daban.
Wataƙila ta hanyar sa'a ko kuma ta aiki tuƙuru za su iya samun damar fita waje. Hakan ya faru a baya. Akan haka mutanen Kakuma da Kalobeyei suke ci gaba da motsawa.
Lallai muna godiya, Nancy. To yanzu dai mun ga yadda 'yan sansanin gudun hijira na suke da ban sha'awa na Kakuma. Ya kasance dukkansu suna shan wahala, amma duk da haka suna cikin sansanin. Sai dai muna son ganawa da wasu mutane da ke nan gurin a zaune. Mun zo ne kallon bitar wani aiki na musamman da ake kira da sunan Sautin Kakuma. Maza ku taho mu je ku ji sautin. To yanzu dai gashi nan mun ji sautin Kakuma. A tare da ni dai ga Felician, ina fatan dai na furta sunanka daidai. To kai ne shugaban wannan sautin Kakuman da kuma muke sauraro haka. Haka?
Tabbas
Yi mun bayani game da tawagar nan da kuma kiɗan da kake amfani da shi.
A wannan tawagar ta ƙunshi wakilcin dukkanin 'yan ƙasashe, kuma muna kiran kanmu da makaɗan Kukuma.
Kamar 'yan ƙasashe nawa ne suke da wakilci a nan?
To za a iya samun sama da 'yan ƙasa shida a nan.
Sama da 'yan ƙasashe shida.
Eh, gaskiya ne.
Anan ina iya ganin 'yan Jamhuriyar Congo. 'Yan ƙasar Congo nawa muke da su a nan? A lallai yayi kyau. Kai kuma daga ina kake?
Na zo daga Burundi ne.
Burundi. 'Yan ƙasar Burundi nawa ne a nan to? Yawa, abin sha'awa. To ya aka ka bijiro da dabara haɗa wannan tawagar a nan sansanin gudun hijira?
Eh, kisan tun daga gurare daban-daban muka zo, kuma daga ƙasashe daban-daban. Babu wata mu'amala, wasu kuma daga cikinmu ma ba su san wato al'adunsu ba. Don haka muka bijiro da wannan shawarar ta yadda za mu iya haɗa kanmu wuri ɗaya, sannan kuma mu tayar da tawagar domin mu san junanmu, mu samu damar yin mu'amala da juna da kuma al'adanmu.
Eh. Amma lokacin da na shigo nan na kalli fuskarka sai na ganka cike kake da nishaɗi. Shin wannan kiɗan ne yake sanya ka cikin hakan ko kuma menene yake sa ka haka?
Eh, wannan kiɗan da kike gani yana sanya ni nishaɗi sosai da sosai, saboda yanzu ina jin daɗin waƙar Jamhuriyar Congo. Shi yasa yanzu nake kaɗa wannan adungo, nake kuma jin daɗin kaɗa waƙoƙin Congo da kuma Sudan.
To, kada ka yi nisa daga nan saboda za mu dawo gare ka da 'yan wasu tambayoyi. Tunda maganar kiɗa da waƙa muke yi, yanzu za mu garzaya ƙasar Uganda, a gani na kuma za ka samu labarin na wannan makiɗin jitar. Bar mu gani.
We got those body.
Kun gane? Na fi kowa iya kaɗa jita a Bukavu. Ni ne lamba ɗaya.
Aye, nifanyeje Mungu we? Ayoyo, nisaidie, nifanyeje Mungu we?
Dukkansu sun zo ne daga Maimai. Waɗannan M23 ɗin a shekara ta 2004 suka zo. A lokacin ina 10, da haka aka tilasta min barin gida zuwa Uganda. A haka Uganda ta zamo gida a gare ni ba ankara ba. Ka kasance mai sauƙin ra'ayi, ka kasance mai tawali'u, ya zama dole ne ka yi mu'amala mai kyau da mutane domin yanzu ka yi nisa da gida, kai kaɗai ne, ya za ka samar da naka, wato naka iyalin? Ya za ka kyautata wa al'umma? Ya zama dole ne ka koyi yadda sauran mutane suke yin rayuwarsu, dole ka koyi wata sabuwar rayuwar. Eh, kai ɗan gudun hijira ne, amma bai hana ni ba. Shin ya hana ni na kasance mutumin kirki? Saboda haka sai na fara yin bincike ya za na ci gaba da zama ƙwararren makaɗin jita, wanda na zama tun daga shiga ta Uganda. A zancen gaskiya ba za ka iya ƙirga makaɗan jita uku ba baka saka ni a cikinsu ba. Akwai mutane da suka fidda rai ga rayuwa. Mutane sukan fidda rai ga burukansu, suna tunanin ba zai taɓa faruwa ba. A'a, ko da yake zai faru. Zai faru domin na tsinci kaina a ciki. Kuma gashi ina gaya muku cewa burina ya tabbata.
Yawwa, yanzu muka gama ji daga bakin ƙwararren mai kiɗan jitan na a waccan ƙasar. Har yanzu muna tare da Felician tare da sauti mai daɗi na Kakuma. Tambayar da nake so na maka ita ce, ganin kana tare da 'yan ƙasashe daban-daban wanda suke da tarihi Kuma na san kana cewa zaman lafiya ne ya haɗa kawunan ku wuri ɗaya. Shin ta wace hanya kake iya dunkule waɗannan adaban wuri ɗaya idan za ka yanke shawara idan kana rubuta waƙarka?
Eto, a farko abubuwan suna da matuƙar wahala sosai wajen haɗa kan waɗannan ƙasashe gabaki ɗaya a haɗa su guri ɗaya. Amma yanzu ta hanyar kaɗe-kaɗe, idan ina kaɗa abin kiɗa na sai ki ga mun haɗu da 'yan ƙasar Congo, muna yin kiɗan tare, sai ragowar mutane suke tunanin wannan sautin yana da daɗi sosai, sai suka fara shigowa a hankali a hankali.
To idan ka duba halin da duniya take ciki a yanzu, mutane da yawa suna faɗa akan wasu dalilai daban-daban. A tunaninka me Kakuma za ta iya koyarwa game da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Turai duk da saɓanin bambancin da ke tsakani?
Kin san abin da sautin Kukuma zai iya koyarwa ga sauran al'umma na duniya? Saboda idan baka san al'adar wani ba zai iya janyo rashin fahimta a tsakani. Wasu mutane suna samun rashin fahimta ne saboda ba su fahimci junansu ba. Amma yanzu da muke zaune tare kuma muke yin kaɗe-kaɗenmu tare, muna fahimtar ɗabi'unsu. Yanzu na san ɗabi'unsu, su ma sun san al'adata. Yanzu muna zaune cikin kwanciyar hankali da nutsuwa sosai.
Haka ne. Gaya min to yaushe kake yin kiɗa tare da mutanen nan?
Akalla zai kai shekara kamar 2.
Shekara 2. Wataƙila za ka iya faɗa min wace irin kiɗa da waƙa suke takawa wajen dawo da mutane cikin al'umma idan ana magana akan dukkan jama'u. Shin hakan yana sauƙaƙa wajen tattaunawa tsakanin al'umma?
Ai tun lokacin da muka fara wannan ƙungiyar ta wannan tawaga tamu ta sautin Kukuma, hakan ya sauƙaƙa mana rayuwarmu. Saboda a baya ba mu san ta yaya ma Turkana da Kenya suke rayuwarsu ba. Amma yanzu ta sanadiyar kiɗa da waƙa da muke yi tare, yanzu muna mu'amala da su, yanzu muna tattaunawa tsakaninmu kuma muna hira tsakaninmu saboda mun riga mun fahimci juna, muna da kyakkyawar alaƙa tsakaninmu.
To ka faɗa min wani babban abu ka koya da ka shiga wannan ƙungiyar.
Abin da na koya shine ta hanyar kiɗa da waƙa zan iya rage damuwata sosai. Saboda inda na fito akwai matsaloli masu yawan gaske. Domin mahaifina ya rasu a kisan ƙare dangi a Rwanda a shekarar 1994. Wani abu mai sosa rai ya afku da ni. Yanzu ta hanyar kiɗa da waƙa, idan ina yin kiɗan nan yana saka ina manta komai da komai da suka faru da ni a rayuwata. Kuma ina da kyakkyawan zaton cewa makomata a nan gaba za ta kasance mai kyau.
Ayya, ta haka ne. Tunda an kama maganar makoma, menene manufar wannan ƙungiyar taku?
To manufar wannan ƙungiya a yanzu ita ce muna son duniya kawai ta san cewa yanzu 'yan gudun hijira ba marasa galihu ba ne. 'Yan gudun hijira daidai suke da sauran mutane, muna da 'yanci, muna iya samun 'yanci daidai da kowa, mun iya abubuwa daidai da yadda sauran mutane suka iya.
Haka ne. Shin babu damuwa idan na nemi ƙarin wata waƙar?
Eh, babu damuwa. A yanzu cikin nishaɗi muke, kina shakatawarki, ki shakata kawai abinki.
So, mu je. To game da gaurayen al'adu ba abun boyewa ba ne domin Afirka ta Kudu sun daɗe suna fama da matsalar kyamar baki. A baya-bayan nan ƙungiyoyi masu adawa da bakin haure sun samu rinjaye. Sai dai duk da haka wasu daga cikin waɗannan ƙungiyoyin a halin yanzu suna kokwanton waɗannan munanan aƙidun. Saboda haka abokan aikin ma a Afirka ta Kudu sun gana da wasu daga cikin matasan waɗanda baya da suka yi gangamin nuna adawa ta baki a ƙasarsu a yanzu ne suke gangamin dawo da waɗannan 'yan ƙasashen wajen cikin al'umma.
Baƙar fata kan wariyar launin fata, baƙin haure da ɗan ƙasa, hakan ya zama ruwan dare da ya game garin Afirka ta Kudu.
Irin yadda iyayenmu suke yi mana magana, sun ɗauki baƙi a matsayin mutane ne da ke zuwa cikin ƙasar nan suna kwashe mana abubuwan da suke mallakar mu ne.
Like people that have experienced apartheid, right? They still have that anger of how things were done. Even now.
Kuma a yanzu haka zan yi faɗa, zan yi faɗa.
Shin matasan Afirka ta Kudu za su iya maganin kyamar baƙi?
Yanzu dai abin sai ƙara muni yake, baƙaƙen fata sai faɗa suke a junansu.
Soweto, Afirka ta Kudu, Sipho Melonsuwa, tun da ya gama makaranta yake neman aiki shekaru 3 da suka gabata.
Ba tare da wata gogewa ko kuma digiri ba. Wannan manufa ba za ta yiwu ba a cikin wannan ƙasa mai mataki na biyu a rashin aikin yi na matasa a duniya. Meleniswa ya fara zargin baƙin da ke zaune cikin al'ummarsa, tare da ganin cewa su ne ke jawo wahalhalu da matasa ke ciki. Waɗannan ra'ayoyi da ya sani a yau ba daga ko'ina suka fito ba illa iyayensa.
To, da wannan na taso da tunanin cewa sanin duk wani bako bako ne bako ne ɗan Afirka ta Kudu ne. Yauwa, don haka wannan ba bambanci ba ne. Saboda haka da na gano dalilin kafa wannan Operation Dudula ɗin saboda ɓacin rai ne da kuma rashin lissafi da kuma rashin aikin yi ne, wato sai na yi tunanin a'a, wato ina ga wannan shine abin da ya dace.
Meleniswa ya shiga ƙungiyar Operation Dudula, wanda yake nufin kora ko kuma tura baya. Ƙungiyar masu rajin kare bakin hauren, wadda a kwanan nan suka yi rijista a matsayin jam'iyyar siyasa, na da nasaba da ɗaukar dokar a hannu da kwasar ganima da cin zarafin baƙi gaba ɗaya, wanda suke zare 'yan ƙasashen waje da sayar da ƙwayoyi da ƙwace musu ayyukansu da kuma mamaye gidajen al'umma. Amma Meliswa ya sake tunani lokacin da ya shaida irin yadda aka kwashe wannan shagon. Mutane sun yi ikirarin cewa mai shagon ɗan Pakistan yana sayar da ƙwayoyi ga yara, suka mamaye wurin suka sace komai.
Bana alfahari, ba zan iya maka ƙarya ba yallaɓai, kwata-kwata bana alfahari, domin idan muka yi la'akari da wannan yana sa mu zama marasa imani. Yana sa mu zama marasa tausayi. Idan kuma muka yi duba game da yadda muke ɗaukar Ubuntu a matsayinmu na 'yan Afirka ta Kudu, Ubuntu sai ga shi idan wani ya zo yana ƙoƙarin ya samu abin da zai rayu kuma kuna ganin hakan a matsayin wani abu ne mara kyau ko kuma wani abu da yake nufin cewa ba ɗaya ba ne mu 'yan Afirka.
Ubuntu yana nufin ni da kai duk ɗaya ne. Zan iya zama ɗan adam ne kawai idan na mutunta wasu da mutuntawa. Wannan kuma shine tsarin rayuwar Zukiswa ta Mutungo, wanda muka gamu da ita a cikin Soweto a kowane mako. Ɗalibar mai shekara 21 da haihuwa tana yi wa mutane abinci ne ga mabukata da dattawa da matasa 'yan Afirka ta Kudu baki ɗaya.
Domin sun fito daga ko'ina daga nahiyoyi, ko ma daga ina suka fito daga Afirka ta Kudu, sun zo ne kawai domin suna neman taimako. In ba mu taimaka musu ba, to waye zai taimaka musu a cikin maƙotan Afirkan da muke da shi a yanzu?
Ƙiyayya ga baƙi na da tsohon tarihi a Afirka ta Kudu. Mummunar tarzoma a shekara ta 2008 da 2018 da aka kashe mutane da dama. Abin baƙin ciki, kyamar baƙi na sake ƙaruwa, inda a shekarar 2022 aka yi asarar shaguna 117 da kuma asarar rayuka 38. A can gida kuwa, Motongo ta ce ta yi imani cewa kyamar baƙi yana da kyakkyawar alaƙa da babban rikici na tsararraki. Ita mai 'yanci ce, wato wadda ta girma a dimokuraɗiyya. Mahaifiyarta, ko da yake ta rayu ne lokacin mulkin wariyar launin fata wanda aka zalunci baƙar fata da cin zarafinsu. Kwanan nan mahaifiyarta ta shiga ƙungiyar Operation Dudula. Mummunan cin zarafi da aka sha, Mutungo ta yi imani da cewa wani ɓangare ne na ƙiyayyar mahaifiyarta ga baƙi. Har yanzu mahaifiyarta tana tunawa da Dompas, wani katin shaidar wariyar launin fata wanda aka ƙayyade guraren da baƙar fata za su yi aiki da kuma zama.
Ni a yanzu ma ina fafatawa. Ina fafatawa ne a Dudula. Ina fafatawa ne don neman haƙoƙina. Saboda magabatana sun fafata a baya. Yanzu ni ma ina fafatawa akan ƙwayoyin. Dole ne su fice kawai.
Muna matuƙar buƙatar 'yancinmu. Yanzu kuma ga 'yancinmu ya samu. Yanzu daga neman 'yancin sai kuma mu shiga fafatawa da abubuwan da suke zuwa a tare da 'yancin.
Da Meleniswa ya bar Operation Dudula, a ƙarshe sai ya samu aiki. Meleniswa yana taimakawa ne a wani babban kanti na ɗan ƙasar Mozambique. Mai mallakar kantin baya son a ɗauki hotonsa. 'Yan watanni kaɗan da suka gabata aka wawashe shagon nasa, kuma yana da tsoron sake faruwar hakan. Ganin cewa Melinsuwa ya samu aiki ƙarƙashin mutanen da ya taɓa zarga a baya game da irin halin kuncin da ya tsinci kanshi a ciki, ya ƙara jaddada cewa yin hijira a yawancin lokuta ba nauyi ba ne illa fa'ida ga tattalin arzikin Afirka ta Kudu.
Mu duka 'yan Afirka ne, idan kuma duk muna son mu ci, ya kamata mu sanya shi, ya kamata mu kasance a kan teburi mu ci kawai.
A A watan Mayu na shekara 2023, ƙasar Uganda ta zartar da ɗaya daga cikin tsauraran dokokin Afirka masu auren jinsi, wanda zai iya kaiwa ga hukuncin ɗauri mai tsawo wanda a wasu lokutan masu tsanani har ma da hukuncin kisa. Wannan ya sanya mabiya LGBT da yawa suke neman mafaka a ƙasashe irin su Kenya domin fakewa da kuma ƙoƙarin ɓoyewa don su ci gaba da yin rayuwarsu yadda suke so. Kamar irin su Papa Dee, wani mai fasaha daga ƙasar Uganda mai neman haƙƙin kare masu neman jinsi. Ta hanyar fasahar shi ne ya samu kwangila a ƙasar Jamus, inda a yanzu haka ne yake zaune tare da yaransa.
I sneaked into my own country to be able to get my visa sorted.
A wani ɓangaren kuma sai mutum ya ji kamar mun zama 'yan gudun hijira a cikin ƙasarmu, kin gane, ba za mu iya shiga salin alin ba. Ni ne Dolobi Pagala, aka Papa Dee, ni ne mutum na farko mara jinsi da na fito a fili mai ɗaukar hoto a Uganda.
'Yan shekaru kaɗan kenan da DW ta haɗu da Papa Dee a Kampala. Gina suna ɗaukar hoto wanda ke nuni da rayuwar masu auren jinsi a Uganda. Tun daga wannan lokacin Uganda, wacce ta kasance a koyaushe wuri ne na wahala ga mambobin al'ummar LGBTQ, ta zama yankin da ba za a iya shiga ba. A watan Afrilun shekarar 2023, ƙasar Uganda ta zartar da wata doka mai adawa da neman jinsi wacce za ta iya yankewa duk wanda aka kama a matsayin mai neman jinsi ɗaurin aƙalla shekaru 10 a gidan yari, kuma a wani matsanancin hali ma yakan kai ga hukuncin kisa. Daga can wajen ƙasar, Papa Dee ya zama ɗaya daga cikin manyan muryoyin 'yan Uganda da ke adawa da sabuwar dokar.
Abubuwan da ke faruwa a Uganda cin zarafin bil'adam ne. Tsari ne na kamar kowane bukatu na yau da kullum kowa zai iya buƙata. Sannan kuma doka ta wajabta wa masu gidaje su fitar da mu waje ko da kuwa an yi muku zargin neman jinsi ne.
A lokaci guda kuma kasancewar bizar Papa Dee ta ƙasar Afirka ta Kudu ta ƙare, ya zama dole ne su koma Uganda a sirrance domin sabunta ta. Hakan ya sa suka bar ɗansu Miles a baya.
Suna son na dawo a kama ni a filin jirgin sama, kin gane, saboda gwagwarmayar da nake yi da kiraye-kirayen da nake yi suma duka da hakan dai.
Na kasance cikin matuƙar baƙin ciki da damuwa. Kuma na yi imani da ne saboda akwai yiwuwar dawowarmu, kuma yanzu babu tabbas. Hakan ya nuna za mu iya dawowa ko kuma ba za mu iya dawowa ba.
Dukkanmu mun san cewa abin da aka kasa ganewa kawai shi fa irin wannan aikin ba aiki ne da kawai a lokaci ɗaya za a yi shi cikin sauƙi ba, a sati ɗaya ba zai yiwu ba kwata-kwata. Kawai muna tsoron kada mu fito wani ya kama mu.
Papa Dee sun samu ficewa 'yan watanni kaɗan daga baya kuma sai suka buɗe wani sabon shafi na rayuwarsu, sun koma Berlin.
Yanzu na kai shekara ɗaya a nan kuma ina fasahar hotuna.
Sun ci gaba da ɗaukar hotunansu, sun saki fim, sannan suna son su fara shirye-shiryen rediyon fasahar zamani ta podcast kan masu neman jinsi da ke neman mafaka a waje.
Gabaki ɗaya aikin namu a game da tattara bayanan masu neman jinsi ne na gudun hijira, musamman baƙaƙen fata daban-daban, kin gane, irin yadda suke haɗuwa guri guda da kuma yadda suke fahimtar abubuwan nesa da gida, kin gane? Na san cewa akwai mutane da yawa da suke son barin ƙasashensu don su tilasta musu su zama 'yan gudun hijira a ƙasarsu saboda tsoron dalilin hukuntawa.
A yayin da kuma an fi na'am sosai ga bambancin jinsi da mutane mabambanta a Berlin. Rayuwa a nan tana zuwa da nata irin ƙalubalen a matsayin mutum ɗan gudun hijira, samun takardun da suka dace da samun sabuwar makaranta da masaukin zama. Sanadiyar aikin su, Papa Dee sun sami izinin zama har tsawon shekara ɗaya, sai dai abin da zai biyo baya ne har yanzu babu tabbas.
Ba ni da wata mafita, ya zama dole na dage, amma batun mafaka to tabbas yana da ƙarshe kuma shi zan zaɓa. Ga mutumin da yake Uganda, kin gane, idan mutum ya ce wayo Allah na, Papa Dee yana Jamus, haka ne? Ba san rayuwar da muke ciki ba, ba abu ne mai sauƙi ba. Mutum ya kwashe kayan shi ya bar garinsu, ya bar danginsu, ya bar rayuwarsu, ya je wani guri ya je ya sake sabuwar rayuwa. Ya je ya koma wani sabuwar guri ya fara rayuwa, wannan ba abu ne mai daɗi ba gaskiya.
Labaran da ke zuwa daga Uganda yana samun Papa Dee ana hukunta mutane da ke neman jinsi, wasu kuma ana korarsu daga gidajensu daga cikin al'umma. Papa Dee sun ci gaba da yin kira da kuma goyon bayan da za su iya yi a yayin da suke gina sabuwar rayuwarsu tare da Miles a Berlin.
Tsaya, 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 na ɗaga ta. Fata na ni da yarinya ta na ci gaba da rayuwar 'yanci, kin gane, shine mu ci gaba da rayuwar mu cikakkiya.
Kin ga yadda nake yi yarinyata. So, muna yi wa Papa D fata mai kyau, wannan kuma shine ya kawo mu ƙarshen shirin namu. Ga wani labari mai daɗi, kada ku manta za ku iya samun ƙayatattun shirye-shiryenmu a kan tashar mu ta YouTube da Instagram da kuma TikTok. Dama a can baya na yi muku alƙawarin zan da muku da kayan kiɗa daga Felician. To bari ku ji, bana saba alƙawari na kuma bana ƙarya. Kun hangi abubuwan da suke bayana kuwa? Ba za ku taɓa manta da wannan ba. Ku yarda da magana ta. Mun gode da jimirin kallo. Sai an jima.